Harin jirgin sama kan farar hula da sunan kuskure fa ba daidai ba ne. Harin da sojojin sama suka kai a Zamfara ya yi sanadiyyar mutuwar farar hula guda 15 tare da raunata wajen mutum 30. Wannan abin ya wuce a kira shi da tsautsayi ko kuskure kawai, sai dai a ce sakaci ne na sojoji, tare da gazawar tsare-tsarensu na farautar 'yan bindiga, wanda hakan ya yi sanadiyyar mutuwar ɗaruruwan 'yan Najeriya a cikin 'yan shekarun nan. Na baya-bayan nan shine wanda ya faru a yau 13 ga watan Janairun 2025. Wani jirgin soji ya kai harin bama-bamai a mazauna ƙananan hukumomin Maradun da kuma Zurmi. To amma ko kun san kan suwa wannan farmaki ya faɗa? Kan fararen hula da jami'an sa kai waɗanda suka jajirce wajen kare jama'arsu daga hare-haren 'yan bindiga. Wannan kuskuren da sojoji suka yi ba wai shi kaɗai ba ne. A cikin shekaru 11 da suka gabata, an kashe 'yan Najeriya 465 a irin wannan harin bama-bamai da sojoji ke yi da sunan kuskure. E, 465. Kama daga Borno har zuwa Zamfara, tsarin dai iri ɗaya ne. Matsaltsalin binciken sirri, rashin samun tabbaci da kuma bala'o'in da ke biyo bayan farmakin da sojoji ke kaiwa da nufin 'yan bindiga waɗanda ke ƙarewa kan farar hula. Ta yaya rundunar soja da ke da fasahar binciken sirri ta kasa bambance tsakanin 'yan ta'adda masu ɗauke da miyagun makamai da kuma farar hula masu ƙoƙarin kare gidajensu? Ayyukan soji ya kamata ne su dogara akan tsagwaron bayanan sirri. Don haka yawan maimaita waɗannan kurakurai suna nuni da gazawar tsare-tsaren sojoji, rashin haɗin kai, rashin isasshen horo, ko wataƙila ma nuna halin ko in kula da rayuwar farar hula. Matsalolin da aka jefa mutanen waɗannan yankuna sakamakon waɗannan kurakurai suna da yawa. An saka dukka ɗaukacin waɗannan al'umma cikin fargaba, ba wai kawai ta 'yan bindiga ba, har ma da sojoji da aka ɗora wa alhakin kare su. Lamarin na Zamfara ya yi ciwo da yawa, musamman saboda waɗannan mutanen waɗanda tuni suka tsira daga farmakin da 'yan bindiga suke kai musu. Jarumai ne da ke kare gidajensu, sai dai kash, sakacin sojoji ya hallaka su. Sai dai kuma gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya fito ya jajanta wa mutanen yankin, kuma ya yaba da ƙoƙarin da sojoji suke yi akan yaƙi da 'yan bindiga. To amma shin wannan ya wadatar? Domin jajantawa ba za ta dawo da rayukan da aka rasa ba. Haka zalika ba za ta iya goge kunci a zukatan waɗanda suka jikkata ba, ko kuma dawo da waɗanda suka rasa mahallansu matsuguni ba. Rundunar sojin sama ta yi ikirarin samun gagarumar nasara wajen yaƙar 'yan bindiga a wasu sassan jihar Zamfara. Amma ta yaya za mu iya auna nasara yayin da ake ci gaba da samun hasarar rayukan fararen hula? Kar mu manta fa, irin wannan mummunar ƙaddarar na nuna gazawa mai girma ta fuskar dabarun tsaron Najeriya. An tilasta waɗannan al'umma da su kare kansu saboda ƙasar ta gaza kare su. Kuma idan suka tashi kare kan nasu, suna fuskantar barazana daga sakacin soja. Lokaci yayi da za mu tuhumi gwamnati da kuma hukumomin tsaron Najeriya. Shin me yasa waɗannan kurakurai suke ci gaba da faruwa? Wa yake da ɗaukar alhakin mutuwar fararen hula a har-haren jiragen sama na sojoji? Sannan mafi muhimmanci, ta yaya ne za mu hana ci gaba da faruwan hakan? Dole ne gwamnati ta ba da fifiko ga samun daidaito akan bayanan sirri, ta inganta haɗin gwiwa tsakanin sojoji da al'ummar wannan yankuna, sannan kuma ta tabbatar da gaskiya da riƙon amana a aikin soji.